Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali akan abubuwan da ke faruwa, wanda a yanzu haka wato 'yan ƙasar Najeriya na ci gaba da cece kuce akan wato batun wato tsaro da wato gwamnatin ƙasar ta bayyanar da cewa tana samun nasara a kai. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi.
Jami'ai a Ukraine sun tabbatar da mutuwar akalla fursunoni 19 da aka yi ko kuma ake tsare da su a wani gidan gyara hali da ke yankin Zaporizhia a wani harin da Rasha ta kai. A cewar gwamnan yankin Ivan Fedorov, wasu fursunoni 35 sun samu mummunan raunuka yayin da wasu gine-gine suka lalace a harin na cikin dare. Fedorov ya kara da cewa an kai wa yankin hare-haren bama-bamai har sau takwas, wanda ke zama na gargaɗi daga Rasha. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya yi Allah wadai da harin da ya bayyana a matsayin wani laifin yaƙi da fadar mulkin Kremlin ta aikata. Shugaba Zelensky ya ce Rasha ta kai harin na kusa da gidan yari na Zaporizhia ne da gangan, inda ya nemi ƙasashen duniya da su ƙara matsa lamba ga Moscow ta kawo ƙarshen yaƙin. Hukumar sa ido a kan abinci ta duniya IPC ta bayyana sabon gargaɗi kan matsalar rashin abinci da ake ciki a zirin Gaza. IPC ta yi gargaɗin cewa matuƙar ba a ɗauki matakan gaggawa ba, za a samu asarar rayuka da dama a Gaza sanadiyar matsananciyar yunwa. Gargaɗin na zuwa ne yayin da ake ci gaba da matsa lamba ga Isra'ila domin ta kawo ɗauki ko kuma ta kawo ma ƙarshen hana shigar da abinci a yankin na Falasɗinawa. Ana dai ganin rashin damar shigar da kayan agaji daga waje na daga cikin dalilan da suka sanya aka ayyana irin matsananciyar yunwar da ake fama da ita a yankin a hukumance. A cewar shirin samar da abinci na duniya, mutum ɗaya cikin mutane uku na ɗaukar kwanaki ba tare da cin abinci ba a zirin. Kazalika, asibitoci sun bayar da rahotannin karuwar mutuwar yara 'yan ƙasa da shekaru 5 a sakamakon matsanancin rashin abinci. To labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya tabbatar da aniyarsa na sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar a wa'adin mulki na huɗu a babban zaɓe da ke tafe a watan Oktoba. Sanarwar na zuwa ne yayin da ake takun saƙa kan cire sunayen wasu daga cikin fitattun 'yan adawa daga cikin jerin masu kaɗa ƙuri'a da ke iya ko kuma da ka iya tsayawa takarar shugabancin ƙasa a zaɓen na wannan shekarar. 'Yan adawar dai na cewa matakin na shugaba Ouattara ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa, sai dai kuma shugaban ya ce zai sake yin tazarci ne saboda doka da kuma yanayin lafiyarsa sun ba shi dama. Shugaba Ouattara mai shekaru 83 ya ɗare kan madafun ikon Cote d'Ivoire ne tun a shekarar 2011, inda ya yi wa'adin mulki biyu ya kuma sake cin zaɓe a karo na uku bayan da aka cire wa'adin shugaban ƙasa bayan yi wa wato kundin tsarin ƙasar kwaskwarima. Masu sukan lamirin gwamnatin ƙasar sun zargi Ouattara da ƙara ƙarfin mulkinsa tare da nuna adawarsa ga yunƙuru wato ga da tare da nuna adawarsu ga yunƙurinsa na sake tsayawa takara. Ita kuwa rundunar sojan Thailand ta zargi dakarun Cambodia da rashin mutunta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a wurare uku na kan iyakar da ake takaddama a kai, inda ta gargaɗin cewa ci gaba da karya yarjejeniyar ka iya harzuka dakaran Thailand su mayar da martani. Wannan zargin na zuwa ne ƙasa da kwanaki 2 da gwamnatocin ƙasashen biyu suka amince da tsagaita buɗe wuta a Malaysia domin kawo ƙarshen mummunar rikici na tsawon kwanaki 5 da ya sanadin rayukan mutane 43 tare da raba wasu 300,000 da matsugunansu. Sai dai kuma sojojin Cambodia sun musanta zargin tare da neman masu sanya ido domin su ga yadda wato ƙasar ke cika alkawari. Yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da ta Wato da ta amince da dakatar da zirga-zirgar sojoji, ta share fagen wani babban taro na ministocin tsaro a makon gobe a ƙasar ta Cambodia. Babu wani rahoton musayar wuta da manyan bindigogi, sai dai kawo yanzu babu rahoton da ke nuna janye dakaru daga ɓangarorin biyu. To, labaran kenan a halin yanzu. Ta mai ƙarfin gaske da ta auku a yankin Kamchatka da ke gabashin Rasha na shirin haifar da mahaukaciyar guguwar tsunami a Japan da kuma tsibirin Hawaii da ke Amurka. Hukumar binciken yanayi ta Amurka ta ce girgizar ƙasar na da ƙarfin maki 8.8 bisa ma'aunin Richter da kuma zurfin kilomita 19.3, lamarin da ya sa gargaɗin kan matsalar da za ta haifar. A faifan bidiyon da ya wallafa a shafinsa na Telegram, gwamnan Kamchatka Vladimir Solodov ya ce girgizar ƙasar ta yi muni kuma ta kasance mafi ƙarfi cikin gwamman shekaru. A yanzu haka dai an fara gargaɗin mazauna yankunan da ke cikin hatsari a tsibirin Hawaii da su ƙauracewa matsugunan nasu. Magajin garin arewacin tsibirin Kuril ya ce a safiyar wannan Laraba an kwashe mutane da dama sakamakon ambaliyar ruwa da ya wanke ko kuma ambaliyar ruwa da ta wanke gidaje da dama. Harkokin namu na yanzu, za a ji cewa manyan jami'an gwamnatin Najeriya sun halarci taron masu ruwa da tsaki na Arewa domin bayyana irin ayyukan da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gudanarwa al'umma a yankin a cikin shekaru 2. Za a ji mahangar masana kan wannan taron. Har wa yau a Najeriya, matattaran shara da ke cutar da al'ummar gari da muhalli sun fara zama tarihi sakamakon yadda manoma ke amfani da su wajen yin takin gargajiya a gonaki. Amma kafin nan mu fara da batun taron editoci a Najeriya. A jihar Legas an gudanar da taron ƙungiyar shugabannin editoci na kafafen yada labarai a karo na uku, wanda ya yi ko kuma ya yi aka yi domin a warware kan irin kalubalen da ake fuskanta a aikin bisa la'akari da yadda kirkirarriyar basira a duniyar ilimin fasaha ake yarda da ita. Wakilinmu Mansur Bala Bello ya aiko mana da ƙarin bayani.
Kalubale ga irin aiki na manema labaru a ƙasa kamar ta Najeriya ya haɗa da rashin kayan aiki na zamani, baya ga yawan karɓar na goro da sunan brown envelope, ga kuma uwa uba labarai na ƙanzon kurege da ake kira fake news, musamman ta yanar gizo. Gwamna na jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad, wanda tsohon ɗan jarida ne, shine ya gabatar da lacca a wannan rana, inda ya samu wakilcin Dr. Amin Hassan Gamawa, babban jami'in kula da sha'anin mulki a fadar gwamnatin jihar Bauchi, inda gwamna ya nuna takaicinsa da yadda ake baza labari da ba shi da tushe balle makama da sunan kwaikwayo da aiki na jarida. Dr. Gama dai ga yadda yake kallon sabbin ilimi na zamani da aikin jarida, musamman ta social media.
Shi daɗin ɓangaren aikin jarida shine an ba wa kowa 'yanci. Idan ƙarya kake yaɗawa, to akwai wasu kuma da aka buɗe domin su yaɗa gaskiya, kuma mutane suna da hankalin da za su iya gane meye gaskiya, meye ƙarya. Kuma su 'yan jarida yana da kyau su tsaya su bi karantarwar da kuma tarbiyyan aikinsu. Kuma tarbiyyan aikin jarida shine ba a yarda ka yaɗa ƙarya ba, ba a yarda ka yaɗa labarai da zai kawo husuma ba.
Na tuntuɓi Mr. Umar Ibrahim, wanda ake kira da suna DPO, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar, kan barazana da ilimin AI da sauran nau'in sabbin dabaru ka iya haifarwa a ƙoƙarin neman sahihin labarai ga al'umma.
In dai ɗan jarida bai zo na yi ya nema ilimi na zamani ba kai wani abu, zai samu problem. Saboda haka number one thing shine a nema ilimi a kai. Duk gaba ɗaya mutane ne suka amfani da su. Saboda haka ina gani kamar ɗan jarida in kaya ya samu problem is sabon bai zo na ya nema ilimi abun ba.
Malam Abbas Muhammad ya kammala digirinsa tare da yin hidima ta ƙasa. Ya kuma fada sana'ar aiki kai tsaye da ake kira blogging a turance. Ko hakan na biyan buƙatarsa ta rayuwa bisa la'akari da watsa labarai na gaskiya da gaskiya, ko akasin haka?
Pages nawa su YouTube channel da sauransu, sai na yi dubi da cewa sabila da yanayin era da ta canja. A matsayina na blogger, wato nakan yi amfani da wannan dama nakan buɗe wa mutane pages, amma sai dai matsalolin da ake samu, kuɗin da suke bayarwa kwata-kwata bai taka kara ya karya ba.
Bincike ya nuna yadda masu hannu da shuni ke yunkurin kafa gidajen jarida a ƙasar, abinda Bahaushe kan ce mai layya shine da nama. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To, har wa yau dai a tarayya ta Najeriya, sai dai yanzu a jihar Sokoto, inda a wani yunkuri na zamanantar da harkokin zirga-zirga a jihar, Gwamnatin Sokoto ta bullo da wasu sabbin hanyoyi ga matafiya a motoci mallakinta wajen siyan tikitin mota ta yanar gizo. Hakan zai taimaka wajen sauƙaƙa wa al'umma wahalhalu da dama, musamman a wannan lokaci da ake fama da ƙalubalen tsaro a wannan yankin. Daga Sokoto, Shehu Salmanu ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ƙaddamar da wannan sabon tsari na yankan tikitin shiga mota ga matafiya tun daga gida ta hanyar yanar gizo, wanda ke zama wani tsari na zamanantar da harkokin sufuri a jihar ta Sokoto. Injiniya Idris Muhammad Gobir, wanda shine mataimakin gwamnan jihar, ya ce buƙatar gwamnati bata wuce kawo sauƙi ga al'umma ba ta ɓangaren zirga-zirgar su ta yau da kullum.
Gwamnati tana son ta tabbatar da cewa an canza tsari na yadda aka shiga motocin nan, ya zan ko kana kwance daga gidanka, you can buy your ticket, kana iya sayan ticket ɗinka, ka yi booking ɗin motar ka, ka zo ka shiga, ba mai ce ma ka taho makare ko baka da kujera, zuwa sauran jihohinmu na Najeriya da cikin gida.
To sai dai wasu daga cikin matafiya da ke tu'ammali da waɗannan motoci na sufuri mallakin gwamnati wajen yin tafiye-tafiye ciki da wajen jihar sun ce ba girin-girin ba dai taimai, domin kuwa ko da an fara tsarin, yiwuwar tasirinsa zai yi wuya matuƙa. Malam Abdulrashid Dalha wani ne da ya jima yana tafiye-tafiye da motocin haya na gwamnati daga Sokoto zuwa wasu garuruwan Najeriya.
In an kaddamar
E-ticket, sauƙin da yake iya kawowa ɗaya ne, musamman ana tafiya daga Sokoto zuwa Katsina, kaga daga local government ita zan iya booking kenan. Da na zo ina da tabbas ina da space, wannan kujera ta ce, da na zo shine ticket ɗina, kaga babu rikici kenan. Amma gaskiya yin e-ticket ɗin nan.